Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Na marubuciya Ummi Khairat. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda ta kunce yaran, ta kunce ta bayanta ta zauna take ta rarrashin su. Ba ta san irin mutanen da suka taru a gabanta ba. Har sai lokacin da ta ji Kawu Habibu ya danƙara mata tsawa, inda yarinya ɗaya ta kusa kubcewa ta faɗi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Dama na daɗe da sanin lalacewarki kawai kika saka a gaba, shi ya sa kika dage da ke sai kin yi wani karatun boko saboda ki samu mafaka, don kin san a nan ba zan lamunci wannan iskancin ba. Shi kuma mai gari har da wani ɗaure miki katara. Za ki faɗa min wanda ya miki cikin da kika haifi waɗannan shegun 'ya'yan ko sai na ci ubanki, shegiya 'yar iska kawai. Karkarwa jikinta ya shiga ya kama bakinta rawa yake tsabar tashin hankali, da ƙyar ta iya buɗe bakinta tana sharar hawaye. Kwaran kwatsa ni ba 'yar iska ba ce kawu, wallahi ba ni na haifi 'ya'yan nan ba, ni ban taɓa iskanci ba, ku yarda da ni. Wani tokari Kawu Adamu ya sake mata a bakinta da take magana take kuwa bakin ya fashe ya shiga fitar da jini. Dafe bakin ta yi da sauri, hawayenta na ƙaruwa saboda azaba. In ba ke kika haifo su ba to tsinto su kika yi, ka ji min shaiɗaniyar yarinya, wato har kin san ki buɗe baki ki buɗe wa wani gardi cinyoyi ko? Abu ba ni icen can mai wuta, yau in baki faɗi gaskiya ba babu abin da zai hana ni kwaye fatar bayanki da wuta. Kukanta ne ya ƙaru, ta shiga rantsuwa da magiyar su yadda da ita, ita ba 'yar iska ba ce, sai dai ba wanda yake so ma ya saurare ta. Ɗebe yaran Inna Mariya ta yi ta dangwarar da su a dandariyar jar ƙasa, wajen shi kuwa Kawu Habibu ya shiga dukanta da wannan icen. Ihu ta shiga yi tun ƙarfinta har muryarta ta dishe, amma ba wanda ya ji ko ɗigon imani ko tausayinta balle ya ba wa kawun haƙuri. Sai da ya dake ta iya yadda ya so kafin ya jefar da icen da ke fitar da hayaƙi, alamun akwai wuta a jikinsa har lokacin, ya dubi Kawu Adamu. Ka je yanzun nan ka sanar da mai gari kafin su Iro su dawo, mu tafi mu kai shegun yaran can. Mu kam Kamisu ya mutu ya bar mana annoba wallahi. Haka kawai muna zaman zamanmu ya haifo shegiyar ɗiyarsa ya mutu ya bar ta, ga shi nan ta jawo mana abin kunya da Allah wadai wanda zai lalata wa 'ya'yanmu suna. Da kallo Kawu Adamu ya bi bayan Kawu Habibu da ya fice yana ƙananan maganganu saboda masifar da ke cinsa a rai, kafin ya maida hankali inda Salama ke tsugune a takure, kayan jikinta sun yayyage saboda dukan da ta sha. Tsaki ya ja ya sa ƙafa ya fice yana shura suɗaɗɗun takalmansa da suka ci duniya, don ɗan ƙullin leda a jikinsu ya fi biyar ma. Feƙaƙƙen zaninta Inna Abu ta tattare tana kaiwa zaune kan jar ƙasar da ta kwanta saboda ruwan da aka yayyafa mata. Ni yanzu damuwa ta saurayin A'ilo kar ya ce ya fasa aurenta saboda kayan kunyar da wannan annobar ta jawo mana. Ta ƙarashe tana jefa wa Salama dutsen da ya yi nasarar sauka a kanta, take kuwa kanta ya fashe, sai dai ba a iya bambance yadda yake zubar da jini don ciwukan jikinta ma duk jini suke fitarwa sai ya haɗe gaba ɗaya. Sauƙin abin ma shi ma ƙanwarsa Wasila ta taɓa yin cikin nan, kin ga ba za su ɗaga mana kai ba. Cikin rashin jin daɗin maganar ta Inna Abu ta haɗe rai don duk abin da zai sa a faɗi aibu ko a soki saurayin A'ilo ba ta so, don ba ƙaramin morar shi suke yi ba. Wannan maganar da Inna Mariya ta fara ya sa ta miƙe tana ficewa da ƙafarta duk da take cike da faso manya-manya saboda rashin sa takalmi.
Hararar ƙofar da ta fita Inna Mariya ta yi, don ba ƙaramin haushin Inna Abin take ji ba saboda yadda take musu ɗaukar kai a kan saurayin A'ilu. Don gaskiya duk gidan ba wanda ya taɓa saurayi mai maiƙo kamar ta, don ɗan gidan mai gari ne. Kukan da yaran suka kama suka kuma sanyawa a tare ya sa ta ji takaicinta ya ƙaru. Ji take kamar ta je ta shaƙe su har sai sun mutu, sai dai rashin imaninta bai kai haka ba, sai ta dubi Salame da ba ta ko numfashin arziki saboda wahala, ga kuma azabar da ciwukan jikinta ke mata. Kin tashi kin kwashe wannan tsiyar da ke neman hana ni nutsuwa ko sai na kwashe su na watsa a rijiya. Duk yadda jikinta ya kai ga nauyi saboda dukan da ta sha banda azabar da take ji, amma haka ta miƙe ta shiga takawa cikin ƙarfin hali har ta kai inda suke kwance, sai ciccilla hannaye da ƙafafu suke yi. A kafaɗa ta ɗora ɗaya tana rintsa ido saboda zafin da ta ji, don akwai ƙuna a wajen ɗayar kuma ta rungume ta ta wuce akurkin ɗakin da take dab da zubewa saboda yadda ɗakin ya taƙwarƙwashe. Duk da gidan dukansa na ƙasa ne, amma babu ɗaki mafi muni kamar nata, don madafarsu ma ta fi shi nesa ba kusa ba. Kan yagalgalallen buhun da take kwanciya ta shimfiɗar da yaran kafin ta kuma ficewa ta ɗauko jakar buhunta cikin ɗan hanzari ta ƙarasa ta ɗauke jakar, ganin Inna Mariya ba ta wajen, da alamu ta shiga bayan gida ne. Cikin cije baki ta kai zaune gefen yaran ta shiga bin su da kallo tana yaba kyansu a ranta, kafin kuma ta ji wani sabon so da tausayinsu na ratsa ta, tuno yadda aka kashe mahaifiyarsu. Duk abin da zai faru ba zan yadda in rabu da ku ba, mutuwa kawai za ta raba tsakaninmu insha Allah. Ta faɗa a ranta tana jingina da bangon ɗakin. Sai dai da sauri ta janye jin raɗaɗin da ya ratsa kwanyarta, hakan na shaida mata akwai ciwo a nan ɗin ma. Ƙofar ɗakin ta je ta tsaya kafin ta tuɓe kayan makarantar jikinta da suke yagalgale saboda ƙunan wuta da kuma dukan ice. Wani koɗaɗɗen zani ta ɗauko wanda dama uku ne kawai da ita kuma da su take rayuwa yau da gobe, ta ɗaura. Wanka take son yi, sai dai ta san yau ko mutuwa za ta yi ba za ta samu ruwan zafi ba, sai kawai ta ƙudiri yi da na sanyi ta fita zuwa ƙatuwar rijiyar da ke tsakiyar gidan. Babbar rijiya ce da dukkansu na iya ɗiban ruwa a lokaci ɗaya don tana ɗaukar guga sama da biyar. ‘Yan mata biyu ne suke ɗiban ruwa suna hirarsu, tun da ta nufo wajen suke dariya suna nuna ta. Duk da ba ta jin me suke cewa don ta ɗan tazara tsakaninsu, amma ta san ba abu mai kyau suke faɗa ba. Hakan ba sabon abu ba ne a wajenta, don duk faɗin gidan ba za ta iya ɗaga mutum ɗaya ta ce ga shi mai son ta da ƙaunarta ba ne. Daga masu ƙi da tsanarta sai kuma ‘yan ba ruwana, su ne wanda ba za su dake ta ba, ba za su zage ta ba, sai dai ba za su taimaka mata ba, irin su Kawu Adamu kenan. Ƙaramin guga ta ɗauka ta zura cikin rijiyar gaba ɗaya. Ta share duka zagin da suke ta aiko mata ta shiga ɗiban ruwanta, don tun da ba su dame ta ba, ba ta ga dalilin da ya sa yanzu za su dame ta ba, balle yanzu da ta kawo ‘ya'ya har biyu gida dole za su yi mata abin da ya fi haka. Iyayen karuwa dai sun yi asarar haihuwa, ke in kika bibiya ma Sule mai shago ne ya mata cikin da ta haifi yaran nan, don kin ga shi ne kaɗai yake kula ta a garin nan. Kai anya kuwa Sule ne? Kin ga fa Inna ta ce yaran sun yi kusan watanni 2 da haihuwa, shi kuma ai rabon shi da ita tun da ta yi ƙaryar jarabawa ta zauna wata 10 a makaranta. Eh, ba mamaki ma a can wani malamin ya ɗirka mata cikin, kin san dama Buba ya faɗa mana kafirai ne.
Haka suka ci gaba da maganganunsu suna aibata ta, amma ba ta kula su ba, ta ɗibi ruwanta da take buƙata ta koma sashensu. Da saɗaf-saɗaf ta zagaya wani ɗan fili da ke bayan ɗakunansu ta yaye zanin ta kwara wa jikinta ruwa. Sauƙinta ruwan rijiyar akwai ɗumi, ba don haka ba da yau ɗin nan an yi rana sosai, don yau an yi rana sosai, shi ya sa yake yin ɗumi kamar an gauraya da na zafi. Zaninta ta mayar tana barin cinyayyen botikin a nan wajen ta koma ɗaki bayan ta leƙa ta tabbatar Inna Mariya ba ta wajen. Yarinyar da ta fi yin kuka ta ɗauka ta shiga jijjigawa har ta yi baccin wahala don yunwa suke ji, sai dai ba ta san me za ta ba su ba. Haka ta yi wa ɗayar ma ta samu ita ma ta yi bacci. Tuno da wata 50 a jakarta ya sa ta yi maza ta ja jakar ta shiga zazzage ta. Kayan sarƙar babar 'yan biyun da suke zube a ƙasa ta ɗaga ta shiga kalla tana yaba kyansu kafin ta shiga hawaye sanin me su ta daɗe da zama gawa. Hawayen ta share ta shiga tattara su tana mayarwa hakan don ta san a yadda suke da kyau muddin Inna Mariya ta yi ido biyu da su shi kenan sun zama nata. 50 ɗin ta shiga juyawa a hannunta tana tunanin ta yadda za ta fita daga gidan ba abin ta haura ta katanga ba, jikinta na mata ciwo. Don son samun sauƙin fita ta siyo musu kunu ta ba su ta ƙarasa inda take ajiye gishiri don ta san haka kawai za ta yi ta ji sauƙin raɗaɗin ciwon har ta iya haura katanga zuwa anjima. Gishirin ta ɗauka tare da kwance ƙullin da ta yi wa ledar ta ɗebo a hannunta tana rintsa ido saboda azabar da ta san za ta ji ta kai kan guraren ƙunar da yake jikinta. Da yadda zugi da raɗaɗi ke ratsa ƙwaƙwalwarta ba ta daina ba har sai da ta gama sa gishiri a ƙunar kafin ta kwanta tana fidda numfarfashi daidai kamar mai cutar asma. Wannan horon Kawu Habibu ne lokacin tana hannun matarsa Inna Abu kafin ta dawo hannun Kawu Iro. Tun tana yarinya in dai ta yi laifin da aka dake ta, haka Kawu Habibun zai ɗebo gishiri ya dinga danna mata a wajen ciwon. Karon farko da ya fara yi mata da hankalinta suma ta yi, amma ko da ta farfaɗo haka ya sake mata. A lokacin sai ta suma sau uku, amma ba hakan ya sa zai fasa ba abin da ya niyya. Tun daga lokacin kuma yake mata wannan azabar, tun tana damuwa tana shiga tashin hankali har ta zo ta daina, ba kuma wai don ba ta jin zafi ba ne, sai don ta riga ta saba danne zafi da raɗaɗi a cikin ranta. Tsawon lokaci kafin ta ji kamar an yi ruwa an ɗauke, duk ta daina jin azabar shigar gishirin jikinta. Haka kuma tuni waccan azabar ta dishashe ta zafin ciwon, shi ya sa sai take jin yanzu kamar babu ciwo a jikinta. Koɗaɗɗen zaninta ta maida tare da zura rigarsa ta salallaɓa ta fita. Jin an shiga sallar magariba ta katanga ta haura kamar yadda ta ƙudura. Gudu ta sha kafin ta kai ga isa wajen da Sare mai kunu take. 50 ɗin ta miƙa mata tana numfarfashi tare da ta faɗa mata ta ba ta kunu na ₦10 ƙullin biyar-biyar. A farar leda aka ƙulla mata kowanne kafin ta saka a baƙar leda ta miƙa mata. Da hanzari ta karɓa sannan ta wuce wajen Sule mai shago. Ba ta tsaya amsa tambayoyin da yake mata ba na an ce ta dawo da ɗanyen goyon shegun yara da ta haifa har biyu ba, ta ce ya ba ta siga na 10 sai madara ta 20. Madara kusan ₦100 ya zuba mata, haka sigan ma ya fi na 50 ya ba ta yana faɗin ta bar kuɗin kawai don ba ƙaramin so yake wa Salama ba. Godiya ta masa ta juya zuwa hanyar gidansu cikin gudu sosai har ta kai ta katanga ta koma kamar yadda ta fita don ba wata katangar arziki ba ce a gidan. Kun san dai yanayin katangun ƙauye.
Hango Inna Mariya a zaune kan tabarmar da take zama daga bakin ƙofar ɗakin ta ya sa ta rasa yadda za ta yi ta wuce. Ta daɗe a tsaye kafin ta ga shigowar Kawu Iro sashen nasu. Kayan hannunsa Inna Mariya ta karɓa ta shige ɗaki tana masa sannu da zuwa, shi ma ya mara mata baya. Da wannan damar ta samu ta saci kofi ɗaya cikin kofunan sashen ta shige ɗaki da sauri. Sai da ta tsaya a ƙofar duk da ba mai shigo nata don ko neman ta Inna ke yi sai dai ta ƙwalla mata kira. Kunun ɗaya ta juye cikin kofin ta sa sigar kaɗan ta juya da wani ɗan kara, kana ta ɗau yarinya ɗaya ta fara tashinta har sai da ta buɗe ido. Buɗe baki ta yi da nufin komai Salame ta maza ta sa mata kofin a baki kafin ta yi kuka. Cikin yunwar da ta galabaitar da ita ta shiga sha ba wani musu. Sosai ta sha kunun kafin ta saki tana sa harshenta tana lashe saman kyakkyawan leɓɓanta. Murmushi Salama ta yi ganin yarinyar ma ta san zaƙi don ta tabbatar da ba ta sa siga ba, ba za ta sha da yawa haka ba. Ajiye ta ta yi inda yarinyar ta shiga cilla ƙafafu tana wasa da hannayenta. ‘Yar uwarta ta ɗauka ita ma ta tashe ta tare da ba ta kunun. Ita ma ta sha da ɗan yawa duk da bai kai yawan na ɗayar ba. Ajiye ta ta ƙara ɗaya na biyar ɗin ta ƙara a kan ɗaya na biyar ɗin wanda suka rage. Ta ƙara siga ta shiga sha ita ma don ta san yau kam ko ita ce ta fi kowa maita ba za ta samu abinci ba a gidan nan. Ta ɗan rage da dama saboda kar yaran su ji yunwa su nema kuma babu. Jakarta ta ɗora ta rufe kofin da shi sannan ta juya ga yaran ta ƙure su da kallo. Kyawawan yara ne masha Allah kamar 'ya'yan Turawa, ba ramammu ba ne don da ɗan ƙibarsu daidai sanye da kaya masu kyau, su ma kansu an kakkama da soso. Da ya daɗa ƙara musu sumar kansu an kama ta da wani ɗan soso da ya daɗa ƙara musu kyau. Addu'a ta shiga yi musu tana tofa musu na mayu da baki don akwai mayu sosai a ƙauyen. Sai da ta gama yi musu addu'a sannan ta yi wa kanta ta nemi wajen kan buhunta ta kwanta don zannuwanta biyu ta haɗa ta shimfiɗa wa yaran da har yau ba ta san sunansu ba don mamansu ba ta faɗa mata ba, ita kuma ba ta san da sunan da za ta kira su ba. Washegari kuwa tun kiran sallah biyu da ta tashi ba ta koma ba, tana idar da sallah ta fita tsakar gidansu ta hau aikace-aikace kamar yadda ya zame mata wajibi muddin tana gari. Tana gamawa ta ɗau botikensu ta fita rijiya ta shiga jido ruwa, sai da ta cika ko'ina kafin ta hau kunna ruwan komo. Tana juye kokon ta kai dubanta a kan ƙofar su Inna Mariya da ke kula lokacin. Da sauri da sauri ta dafa ruwan zafi a kai ta kai ɗakinta ta ɓoye cikin wata madaidaiciyar roba sannan ta dawo waje ta kashe wutar. Ɗakinta ta koma ta sirka ruwan a bokiti ta shiga yi wa yaran wanka. Wankan jariran ba sabon abu ba ne don tun tana shekara 7 aka fara ba ta rainon yara, haka kuma tana shekara 12 suka fara sa ta wankan jariransu. Tana gamawa Hassana kamar yadda ta raɗawa wacce ta fi girma a idonta ta ɗau Usaina ta mata ita ma, sannan ta ɗau ruwan nasu ta shiga banɗakinsu ta kwara a jikinta ta maza ta fita tare da maida botikin bayan ɗaki. Ko da ta.